Siyasar iskanci, ban faɗi wannan ba. Siyasar daba, a ba yara ƙwaya, a ba su makami su kashe mutane. Na faɗi wannan magana kusan a Kano ko shekarun jiya. Wani mutum ne ɗan siyasa, is political icon, sai tara yara ce, "To yara samari, lokacin ku yayi, ga kuɗi dai, ga kuma kayan aiki." Kusan kayan aikin? Makamai da ƙwaya. To sai wani yaro ya ce, "Yallaɓai, do Allah, ai 'ya'yanka sun dawo hutu daga England, mun samu labari, ka ba mu ɗaya ya shigo cikinmu don mu yi aiki." Da koma ya zauna, sai ce, "Kai, ba na son aikin banza ba, ka ji ko? Ɗan nawa zan baka ya wannan aikin naku?" Sai ce, "A me aikin namu? Aikin gidansu ne fa, taimaka ma gidansu za a yi. Kuma tun da ya je Ingila ya zo da dabara ba Ingiliya, ko ba ka ba?" Ya ce, "To let me tell you, mu ba 'ya'yan banza ba ne. We too are legitimately born of our parent, not illegitimately. Let me put it in record that from today we are no more of you. You shouldn't be of us. Su ku tashi mu tafi." Wannan sako ne musamman ga matasanmu waɗanda political prostitutes sa aika muku kuɗi da ƙwaya su ɓata muku future. In sun ci, ba su ba ku, ku tora mota in ta tafi an bar ku. Ne na san lokacin da hukumar zaɓe ba a kiranta INEC, sunanta FEDECO. Wasan ku kun san wannan lokacin FEDECO, zamanin Michael Ani, you remember? Na san samari gayu ba ku san lokacin ba, ko ba haka ba? Ka san lokacin, Bala, dole ka sani kai. To akwai wani mawaƙin Hausa, Sani Ali Ɗandawo, yana cewa, "Ba a ce ka yi kwaɗan kuɗin wani ba domin kar ka sai da 'yancinka. Ni na san inda zani sanawa in aiki da hankalin kaina." Yani saƙo ne wanda yake is smoothly sailing and cruising at high levels, yana bayyana maka. To lokacin da kai kwaɗayin kuɗi, magana ta lalace. Abu ne mai sauƙi ga ana dambe akan ayan mamu 50,000 ya kwashe, an yi kashin dankali, saboda ba dan Allah ake ba. Na yadda talauci ba abin da ba haifarwa, kuma kuɗi abin nema ne, dole sai da shi. Irin waɗannan classes na siyasa akwai su a Nigeria, kashi na ƙarshe.